Wannan lokaci lokaci ne da ɗan Najeriya talaka, ɗan arewa, ɗan jihar Kano da ya kamata i wa kansa faɗa, ya zo isa jam'iyyar PDP a gaba, duba da halin da wannan jam'iyyar APC ta samu a ciki. Jam'iyyar APC ta kai mu ga wani hali da a wannan lokacin dukkan wanda yake da imani a ransa sai ya zub da hawaye. A da mun sani ba ta abin da za ka ci kake yi ba, amma a yau abin da za ka cin ma ci uku ma ya gagare mu, karatu ya gagare mu, asibitoci ba magani. In har ba jam'iyyar PDP ce ta dawo mulki a Najeriya ba, ai ɗan Najeriya ba zai koma hayyacinsa ba.
Babu jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
To alhamdulillahi, da farko dai muna godiya da Allah subhanahu wata'ala da ya azurta mu da shugabancin jam'iyyar PDP na jihar Kano mai cike da shugabanni masu adalci, domin a jam'iyyar PDP a wannan lokaci ta samu shugabanci sahihi ƙarƙashin jagorancin shi a Honorable Yusuf Ado Kibiya. Muna godiya da Allah da ya rabauta mu da kujerar PRO na jihar Kano na jam'iyyar PDP daga ƙaramar hukumar Bebeji. Muna godiya ga shi jagoran jam'iyyar PDP na jiha, Sanata Bello Hayatu Gwarzo, da kuma Dr. Malam Ibrahim Shekarau da Dr. Yunusa Adamu Dangwani. Wannan jajircewarsu ce. Muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da jagoran jam'iyyar PDP na Kiru da Bebeji, Honorable Abdulmajid Mai Yaƙi. A jam'iyyar PDP a wannan lokaci babu abin da ya rage mata illa da sanya 'ya'yanta a gaba domin ganin an gudu tare an tsira tare, domin a ci nasara a 2027 zaɓe da muka tunkara a shekara 2 masu zuwa. Wannan lokaci lokaci ne da ɗan Najeriya talaka, ɗan arewa, ɗan jihar Kano da ya kamata i wa kansa faɗa, ya zo isa jam'iyyar PDP a gaba, duba da halin da wannan jam'iyyar APC ta samu a ciki. Jam'iyyar APC ta kai mu gaci, ta kai mu ga wani hali da a wannan lokacin dukkan wanda yake da imani a ransa sai ya zub da hawaye. A da mun sani ba ta abin da za ka ci kake yi ba, amma a yau abin da za ka cin ma ci uku ma ya gagare mu, karatu ya gagare mu, asibitoci ba magani. A karatun ƙannenmu da 'ya'yanmu ba maganar sama ake ba yanzu. So wannan abin gaskiyan al'amari ya kamata ɗan jam'iyyar PDP ya zo ya haɗa kai a ga an kai jam'iyyar PDP ga gaci.
Wai ana ganin cewa kamar duka matsalolin da ake ciki a yanzu kamar jam'iyyar taku ce ta faro zanen da ake ciki a yanzu, ta cilla mutanen Najeriya cikin halin da suke ciki. Baka ganin wannan dalilin ne yasa al'umma kamar suke gudun ita jam'iyyar taku?
A ai jam'iyyar PDP a yanzu al'ummar Najeriya ai sun fara gane ita ce mafita. Domin jam'iyyar PDP har yanzu ba a wata jam'iyya da ta ɗaga darajar ɗan Najeriya a yanzu ba a yi ba, kuma ba za a yi ta ba. Kuma sannan in har ba jam'iyyar PDP ce ta dawo mulki a Najeriya ba, ai ɗan Najeriya ba zai koma hayyacinsa ba.
Ta yaya kake ganin ta ɗaga darajar ɗan Najeriya ita jam'iyyar taku?
Jam'iyyar PDP a lokacin mulkinta mun gani karatu kyauta muke, asibitoci ga magani, abinci sau uku za ka ci, sannan duk wasu hidima da kake yi a gidanka a matsayinka na magidanci za ka yi cikin kwanciyar hankali, za ka fita kunyanka, za ka fita kunyan iyalinka, za ka ɗau nauyin iyalinka 100%. Amma yanzu abin ba zai yiwu ba. Idan ka duba za ka ga in dai har kai magidanci ne, za ka ga kusan kama kama ake yi da kai da iyalin naka domin a kai ga abin da za a ci ma a wannan ranar.
Kana ganin ita dawowar jam'iyyar ku shine maslaha ga halin da ake ciki a yanzu?
Ai dawowar jam'iyyar PDP mulki a Najeriya shine mafita, shine mafita kurum. Babu wata mafita ga ɗan Najeriya illa i dawo da mulkin jam'iyyar PDP.
Ta yaya kake ganin za a haɗa kai domin ciyar da ita jam'iyyar taku?
Hanyar da za a bi a haɗa kai shine cire son zuciya. Shugabanci dama Allah ya ƙaddara cewa wasu ne za su shugabanta, ba kowa ne zai zama shugaba ba. Saboda haka dole mu haƙura da cewa waɗanda Allah ya ba shugabanci su ne Allah ya ba, mu zo mu bi su. Waɗanda ba su samu nasara ba, dama haka al'amari yake. Saboda haka jam'iyyar PDP a yanzu jam'iyya ce ta ɗauko saiti, za ta kai ga 'yan Najeriya ga ci, amma fa sai mun haɗa kai. Wannan haɗin kai shine mafita a Najeriya.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine dukkanin wani ɗan jam'iyyar PDP ya yarda ɗan uwansa ɗan jam'iyyar PDP ne. A zo a haɗa kai a kai ga jam'iyyar PDP, jam'iyyar PDP ta ci nasara a zaɓen 2027.
Oyoyo, oyoyo, freedom, oyoyo.